Wato ƙungiyoyin gunkin ku sarki wanda ke ɗare muku gindi, kuna lalata yana ɗare muku gindi, kuna jin daɗi, kuna ga ɗan uwanku ne bagobiri, kuna dibin kowa haka za a mai shegiya gayya. Kana da kuɗin da za ka kashe mutane shegantaka ka ce ka ɗauki kuɗi ka ba da. Ha? Don uban kana da kuɗin kai? Da gamin nan duk yadda za a yi da izinin Allah sai mun ga yadda za a yi. In manahicin yana aiki gare ku za mu gani, in baya aiki kuma za mu gani. Mai kuɗin lalata kenan, gayya mai kuɗin lalata. Ai sunanka yanzu kai gayya mai kuɗin lalata. Haka za a kiranka. Shege ɗan shegiya. Tukun ka samu kuɗin. Yaushe ne ka samu kuɗin na yi ka zo ka zanki biyan diyya da su. Ina ne ka samu kuɗin? Daidai ina ne ka same su? Kana da su kuɗin ko ba ka da ma tukun? Ka je ka yi ba abin da za a yi. A tunanin ku dai kenan babu abin da za a yi. Abin da kuke kallo kenan ko? Nan ku kenan. In ya taɓa wani ƙoƙari to in ma ka taɓa wani ƙoƙari sai ka hito ka faɗi. In kuma ba ka taɓa mana ba sai ka hito ka faɗi. Eh, kana ajiye jaka 150 wanda in kuka je wajen gidan mutum kuna ajiye kuɗi jaka 150 da yayi magana sai ku ɗauka ku ba da. Shi kenan kuma gobe ku ƙara. Gadon su ake kuɗi. Ka hi kowa sani yadda abin yake ba sai an buɗe ba. In kuma ba a gadon su ka hi kowa sani. Eh. Can da kuke so cikin gida takalmin da take sawa ko kuma yaron da ke da kwai cikin gidan ko da jaka 5 ake sai da takalmin sai kun sayi irin su don ku samu yadda za ku shiga gidan. Shima kuka sayi abin dala 1 ko dala 2 za ku ɗauko jaka ku ɗauka ku ba da ku ce canji kuke so a baku. In kuma babu canjin ku ce an anjima kuna. Iya yadda aka mutum laihi haka ne yake cewa a ɗauka a ba da. Za ka ba da miliyan 2.5 haka ke daidai ka ba da tunda kana da kuɗin ba da haka ke daidai ka ba da. Da jaka jaka zan ƙi zina da matan mutane. Mai gari ɗan maimai shege ɗan shegiya. Jaka da jaka jaka zan ƙi zina da matan mutane. Shege la'ananne. To shi dai akasari dai ɗiyan shi. Farin fara dai to mu maye dai muka fara sani. Ɗiyan mai gari ɗan maimai maye shi dai muka fara sani mu dai tukun. Ni mazinaci wanda har warin uwarshi yana zuwa wurin shi to duk dai ɗiyan mai gari ɗan maimai ne. Warin uwarshi ma ba ya bari zuwa yake. Har warin uwarshi zuwa yake wurin. Wa ɗare mai gindi wallahi sai mun gama da ku. Duk dabarar mutum sai mun gama da shi. Duk yawan duniyar ga sai mun gama da mutum ya san ya sani Allah. Kuma mun tabbata Allah ɗaya ne. Duk dabarar ka sai mun kama ka. In ka ga rige sai mun kama ka da izinin Allah sai mun.